NNPP Kwankwasiya, ƙungiyar mu ta networking.
Ku yi a hankali mana, ai kowa zai samu ko?
Ba da cika.
Ku nawa ne?
NNPP jam'iyya mai kayan marmari. NNPP ta fito, ita ce zaɓin 'yan ƙasa. Kwankwasiya, NNPP a alƙibla. Jam'iyyar ta kayan marmari. New Nigerian People's Party, lale sabuwar jam'iyya. Peace, Equity and Progress.
Wannan kuma fa na menene?
Wannan kuɗin na baki su ne saboda kin san zaɓe ya ƙarato. Ina son ki zaɓi ɗan takararmu na ƙarƙashin jam'iyyar ANBC.
What? Da hankalina? Da tunanina? Kina tunanin zan jefa ƙuri'ata inda ban yi niyya ba? To ki sani kin yi kaɗan. Akan wannan 1000 ba zan zaɓi abin da zai ja min wahala ba. In shekara 4 ina wahala akan wannan 1000 da bai isa ya kashe min ƙishin ruwan safe bare na dare ba. Ga tsiyarki.
Kan wannan ₦1,000, ₦1,000 da za ku ba mutum, in kuka ba mutum ₦1,000, sai ya shekara 4 yana wahalar ku ta ₦1,000. Na farko, ku 'yan siyasa wasu ba su san darajar talaka ba. Talaka shi ke zaɓensa, amma ba su san darajar, ba ku san cinsa ba, ba ku san shansa ba, ba ku san komai na talaka ba. Ku burin ku a zaɓe ku. In an zaɓe ku, talaka shine da wahala. Ba ku da wani abu, ku ɗauki wannan ₦1,000 wahalalliya, ba za a shi 1,000 ku ba.
Kinga, zo, zo. Zo.
Gani.
Wannan abin da kika ce ya shige ni. Ashe haka kuke wahala? To yanzu wasu jam'iyya ce ya kamata mu zaɓa?
Jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
A a a, to in dai haka ne, ni ma za a tafi da ni a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Jam'iyya
PP.
Kwankwasiya amana.
Kun ga, ba zan fasa yi muku alkhairin da na yi niyya in muku ba. Kun ga gashi.
Kwankwasiya amana.
Ke ma ga naki.
Na gode.
Ke ma ga naki.
Na gode.
Amma na ji daɗin irin wannan shawarar da suka bani. In dai haka ne, ba zan bari a bar ni a baya ba. Zan tsaya a zaɓe jam'iyyar Kwankwasiya amana.
Jam'iyyar ceton ƙasa ba don cika aljihu ba. NNPP jam'iyya mai kayan marmari. NNPP ta fito, ita ce zaɓin 'yan ƙasa. Kwankwasiya, NNPP alƙibla. Jam'iyyar mu ta kayan marmari. New Nigerian People's Party, lale sabuwar jam'iyya. Peace, Equity and Progress, an taken NNPP. Kuma manufar wannan jam'iyya, ci gaba da zaman lafiya.